Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Benny Gantz, ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Isra'ila masu matsakaicin ra'ayi wanda kuma mamba ne a kwamitin yaƙin ƙasar, ya yi barazanar ajiye aikinsa idan har gwamnatin Netanyahu bata fito da sabon tsari kan yaƙin da ake yi a Gaza ba. Gantz ya bayyana hakan ne a ranar Asabar, inda ya ba gwamnatin ta Isra'ila makonni 3 ta fitar da sabon tsari ko kuma ya yi murabus. Lamarin da ake ganin zai tilastawa Prime Minister Benjamin Netanyahu dogaro da masu tsatsauran ra'ayin mazan jiya.
כדי שנוכל להילחם כתף אל כתף, על קבינט המלחמה לגבש ולאשר עד ה-8 ביוני.
Kalaman Gantz kenan cikin harshen Hebrew yayin da yake bayyana aniyarsa kan ajiye aikin nasa idan har ba ɗauki mataki ba. Wannan sanarwar ta Gantz ta ƙara nuna barakar da ke tsakanin gwamnatin ta Isra'ila watanni 7 da shiga yaƙin Gaza da har yanzu ba a cimma manufofinsa ba, waɗanda suka hada da kawar da mayaƙan Hamas da kuma maido da mutanen da aka yi garkuwa da su tun a harin 7 ga watan Oktoba. Gantz ya lissafo wasu manufofi ko tsare-tsare guda shida, ciki har da batun maido da mutanen da aka yi garkuwa da su, da kawar da Hamas, da kawar da duk wasu ayyukan soji a zirin Gaza, a kuma kafa gwamnatin farar hula tare da haɗin gwiwar Amurka, ƙasashen Turai, Larabawa da kuma Falastinawa. Gantz dai ya ba da nan da ranar 8 ga watan Yuni kafin ya yi murabus. A gefe guda kuma, Isra'ila ta kai munanan hare-hare a yankin Rafa da ke kudancin Gaza a ranar Asabar, a cewar shaidu. Hakan na faruwa ne yayin da aka shigar da kayan tallafi na farko daga dandamalin da Amurka ta gina a bakin gabar teku. Sama da kwanaki 10 da Isra'ila ta kaddamar da wani kwarya-kwaryen hari a birnin na Rafa, fada tsakanin Isra'ila da mayaƙan Falastinawa ya sake barkewa a arewacin Gaza. Matthew Hollingworth jami'i ne a hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
We've not been able to access our warehouse in Rafah for more than a week.
Ya ce sama da mako guda mun kasa kaiwa ga rumbun adana abincinmu da ke Rafa. Abinci da man fetur da ke shigowa daga kudancin kan iyaka ba shi da yawa.
Little food and fuel coming through the border crossings in the south.
Asibitin Kuwaiti ya ce faɗan da aka yi cikin dare ya halaka mutum biyu a wani sansanin 'yan gudun hijira, inda shaidu suka ba da rahoton cewa an yi harbe-harben bindiga a kudu maso gabashin birnin, yayin da jiragen sama suka riƙa sake bama-bamai a yankunan da ke gabashi. Gwamnatin Taliban a ranar Asabar ta ce adadin mutanen da suka mutu sanadiyar wani hari da aka kai kan wasu masu yawon shaƙatawa da suka fito daga ƙasashen yammacin duniya a tsakiyar Afghanistan ya haura zuwa shida, ciki har da wasu 'yan ƙasar Spaniya uku. Kakakin ma'aikatar cikin gida Abdulmatin Kani ya faɗa a wani saƙon bidiyo a ranar Juma'a cewa harin wanda aka kai a birnin Bamiyan ya halaka 'yan Afghanistan uku. Ya kara da cewa har ila yau akwai wasu 'yan ƙasar waje huɗu da wasu 'yan Afghanistan uku da suka ji rauni. A cewar Abdulmatin, jami'an tsaron ƙasar sun kama mutum bakwai da ake zargin suna da hannu a harin, yana mai jaddada aniyar gwamnatin ƙasar na tabbatar da zaman lafiya. Ƙasar ta Sifaniya ta tabbatar da mutuwar mutum uku, inda ta ce akwai mutum na huɗu da ya ji rauni. Ma'aikatar harkokin wajen Sifaniya ta faɗa a ranar Asabar cewa akwai wata tawaga da ta tura Kabul, babban birnin ƙasar ta Afghanistan, don ta taimaka waɗanda harin ya ritsa da su. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky na hasashen cewa Rasha za ta ƙara zafafa hararanta a arewa maso gabashi. Yana mai kira ga ƙawayen Ukraine da su aika musu da ƙarin makaman kare hare-haren sama da kuma jiragen yaƙi don su yi gogayya da Rashar. Kiran na Zelensky na zuwa ne yayin da ƙasar ta Ukraine take ƙoƙarin ɗaukan ƙarin mutane don su yi yaƙi.
A divisive mobilization law in Ukraine came into force on Saturday.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce a ranar Asabar Ukraine ta fara ɗaukan matakin tattaro mutanenta don su shiga yaƙin, bayan da Rasha ta kai wasu hare-hare da suka bata damar samun galaba. Lamarin da ya sa wasu ke fargabar kada Ukraine ta rasa Kharkiv, birni na biyu mafi girma a ƙasar. A wata hira ta musamman da AFP ta yi da shi, shugaba Zelensky ya ce kwata kawai suka samu na makaman kariya da suke buƙata na kare hararen sama tun bayan harin bazata da Rasha ta kai Kharkiv a makon da ya gabata. Sai dai ya ce dakarunsu sun yi nasarar katse kutsawar da sojojin Rasha suka yi, inda har suka ƙwace faɗin kilomita 5 zuwa 10 a cikin Ukraine.
Ya kara da cewa al'amura sun kwanta a yankin na Kharkiv, amma har yanzu ba a kaucewa barazanar da ake yi wa yankin ba. Wata gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen da ke yakar gwamnatin Mali a ranar Asabar ta zargi sojoji da dakarun tsaron Wagner na ƙasar Rasha da kashe fararen hula 11 a farkon makon da ya gabata. Gwamnatin Mali bata ce uffan ba da kamfanin dalancin labarai na AFP ya nemi ya ji ta bakinta kan zargin ƙungiyoyin na 'yan tawaye wanda suka fitar cikin wata sanarwa. Ƙungiyoyin sun zargi dakarun na Wagner da sojojin Mali da kai hari wani ƙauye da ke arewacin yankin Kidal.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan mako za mu tattauna batun yadda za a iya yin iyaka akan abubuwan da ake wallafawa a dandalolin sada zumunta, musamman ganin yadda mutane ke amfani da wannan dama wajen cin mutuncin juna, sakamakon cewa wasu na ɗora komai na rayuwarsu na yau da kullum a intanet ɗin. Kusan kullum idan aka shiga dandalolin sada zumunta ana nuna kyawawan yadda rayukan mutane ke tafiya, kuma wasu rayukansu na zahiri ba haka yake ba, yayin da wasu kuma rayuwarsu na yau da kullum ya fi inganci a kan ababen da suke wallafawa a shafukansu. Kazalika wasu na kallon rayuwarsu da madubin na wasu da suke gani a kafofin sada zumunta, ya kuma kai su ga rashin godiya da ni'imomin da Allah ya yi musu, kuma ya kai ga abubuwa da wasu suka mallaka ya tsone musu ido su shiga yanayi da bai kamata ba. A bisa wannan batu za mu ji ta bakin wasu matasa a dandalolin sada zumunta a game da inda ya kamata mutum ya ja layi da ababen da yake wallafawa don gudun sharri da cin mutunci. Gare ku malamai.
Sunana Isa Bawa, ma'aikaci ne ni a nan Abuja. Idan har aka ce abu da ya shafi rayuwar mutum, to ya kamata mutum shi kan shi ya makan shi iyakanci akan abubuwa da yawa. Saboda in ka lura da rayuwar mu, akwai abin da ba za ka so ma wani abokin ka ya sani ba, wani abun ba za ka so wani dan uwan ka ya sani ba, wani abokin aikin ka baka son ya sani. So yadda ka san baka son su sani, kamata ya kai ka ja layi ma kanka. Akwai abubuwan da ya kamata ka fahimci waɗannan abubuwa ne da suke makashin kanka ne, bai kamata a ce akwai su a yanar gizo na duniya ba. Wanda yake kuma wannan yanar gizo, abin da mutane ya kamata su lura da shi shine idan fa ka wallafa abu a wurin, to yana nan fa, intanet ba ta manta abu. Wanda wata rana abun nan kai baka ma alfahari da shi, kana son ma a ce baka taba sakawa ba, amma wani zai ɗauko shi ba. Kila lokacin ma an baka wani minista ne na FCT ko an baka wani ministan kuɗi na Najeriya, sai a ɗauko wasu wallafe wallafe da kai, kai kanka zaka ji kunya a wannan lokaci. Saboda haka duk abin da mutum zai, ya kamata ya kalli gaba, kuma ya kalli cewa shi kanshi a matsayin shi na dan adam akwai sirri tare da shi. Akwai kuma ɓangare na gwamnati da ya kamata a fito da wasu iyakan cewa akan waɗannan abubuwa. To amma duk abin da wani hukuma za ta yi bai kai abin da shi mutum zai yi ma kansa ba. Saboda ya kamata ka san cewa idan zaka duba mutane da yawa da suka ci nasara a rayuwa, ai ba a wallafe wallafe ne suka ci nasara. Da yawan su ma in ka ɗauko su ba a ma san rayuwarsu ta sirri ba, amma kuma sun ɗaukaka a duniya. So wannan wallafa abubuwa ba wai shi zai jawo maka ɗaukaka ba, shi ne zai zo wata rana ma ya sa ka yi da na sanin me yasa na wallafa, kuma abin da kai ka wallafa ba wani ya wallafa maka ba. Sannan kuma dole ka duba ka ga cewa a wallafe wallafen nan ka san cewa abubuwan nan fa za su kai wanda yake ma America zai gani, wanda yake China zai gani. To sai ka tambayi kanka, shin kana son dan China da na America ya gani? Sannan kana son har nan da shekara 10 ko 20 a ƙara ɗauko wallafe wallafen nan? To ina ganin idan mutum ya la'akari da wa'annan abubuwa, to shi kanshi zai ja ma kansa layi ya ga cewa a wani abu bai kamata ya fita a shafin sada zumunta ba. Na ganin aka bai haka za a samu wannan iyakancewa da ake nema.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Muryar Amurka. Yanzu kuma bari mu sada ku da wata matashiya wacce za ta mana bayani akan yadda take jan layi a wallafe-wallafenta a social media.
Sunana Hauwa Ushebu Mai Kyafi, ni marubuciya ce. Eh, shi dandalin sada zumunta shi kanshi ya kawo mana icons kala-kala, features kala-kala da zan ce zaka iya restricting accounts ɗinka ya zama private. Akwai abubuwan da zaka wallafa da zaka yi selecting mutanen da za su gani da waɗanda ba za su gani ba. Kamar ni bana sa fuska na ko wani abin da ya shafi personal rayuwa na, yawanci dai abubuwan da nake rubutawa da dai rayuwar yau da kullun ne nake sawa. Amma dai akwai lokuta da dama da nake.
Sa fuska na, amma ina restricting fuskan nan da kuma personal abubuwan nan to certain mutane a dandalin sada zumunta. In dai kana so, akwai account da zaka buɗe, zaka iya barin wannan ai na aiki, zaka iya kuma zuwa ka buɗe wanda zaka ringa sa abubuwan da ya shafe ka, amma zaka iya making din shi private da iya yan uwanka su ne za su iya gani. Kamar ni abin da ni nake yi kenan.
Alƙalman ƙididdiga dai sun yi nuni da cewa rashin shata iyaka da ababen da ake wallafawa a kafofin sada zumunta na jawo wasu mutane zagi da cin mutunci. A wasu lokuta ma ana zagin iyaye. Yanzu bari mu ji daga bakin malam ya faɗakar da mu a bisa madubin addini.
To a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ba'd, assalamu alaikum. Kamar yadda yar uwa kika yi tambaya, idan muka kalle shi ta fannin addini, abu da farko da addini yake encouraging shine mutunta dan adam. Yana daga cikin hikima na zuwan addini shine a kara abubuwa guda biyar. Daga cikin abin shine akwai mutunci na dan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan dutsen Arfa aikin hajjin shi da ya guda ɗaya na ban kwana. Daga wannan aikin hajjin bai sake yin aikin hajji ba, kuma ya yi umra guda huɗu a rayuwar shi. Yana cewa ya ayyuhan nasu inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Yace ya ku mutane, lallai dukiyoyinku da jininku da rayuwanku haramun ne. Haka musulunci yana kiyaye mutuncin dan adam. Ba daidai ba ne wani ya je irin kafafen sada zumunta ya ci mutuncin wani dan uwan shi musulmi. Yin haka haramun ne. Da wannan dalilin ne muke nasiha zuwa ga yan uwa da suke amfani da wannan kafafe na social media, duk da cewa hikima ne na Allah da ya dunkule duniyan a wuri guda, wanda yake China yana iya ganin ka, kuna iya magana, wanda yake Saudiya zaka iya magana da shi. To amma kuma mu kiyaye zuwa social media muna zagin junanmu, muna cin mutuncin junanmu. Kana iya yin wannan ka je lahira dalilin social media kuma ka ganka a wuta. Me dalili? Saboda ka je lahira ka zage wani, ka ci masa mutunci, sai a ibaladan ka na ibadojin da kai sai a ba mutum. Akan me? Baka taba ganin shi, bai taba ganin ka ba, amma ka zage shi a media ba tare da hakkin shi ba. Haka mu kiyaye wannan.
To madalla malam.
Abu na biyu shine akwai abin da ake kira al'ainu haqqun. Manzo Allah ya ce kan mun baka gaskiya ne. Wani Allah ya mishi ni'ima sai ya zo ya ɗauka ya wallafa a kafafen irin sada zumunta dan mutane su gani ba tare da yana addu'a ba, ba tare da masu ganin suna cewa masha Allah ba. To wannan kuma sai a ni'iman ya zo ya gushe, domin ainu gaskiya ne. Shine Hausawa suke kira maita. Ka zo ka yi wanka ko an haifa maka yaro ko ka siya mota ko.